لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 92, majalisun mu na 92. Idan ba manta ba, muna karatu akan a littafin da ke bayani game da aure. Kamar yadda muka faɗa a baya, aure sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ne. To, da abin da aka ce sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ba abin wasa ba ne ba. Ballantana kuma a ce duk wani ɗan adam da ka gani, in dai a tafarki ne na musulunci, ko ma ba tafarkin musulunci ba, tunda ba musulunci ne kaɗai yake aure ba, sai dai shi musulunci aurensa na tsarin addini ne da ya tsara. Ka iya samun waɗanda ba musulmi ba su ma suna aure a yanayin addininsu. To sai ka ce duk musulmi abin da ake tsammani ake fata an samar da shi ne ta aure, domin akwai musulmi wanda ba ta aure aka samar da shi ba, ɗan zina ne shi, kaga musulmi ne kuma, amma dai ba kuma haka aka so ba yi. To hanyoyin da aka samar da mu bai kamata mu ɗauke su da wasa ba, ya kamata mu ɗauke su da girmamawa da mutuntawa da sanin ƙima da daraja ta junanmu. Shine ilimin da ya kamata ya zanto muna da ilimi game da abin da ya shafi sha'ani na zamantakewa ta yau da kullum game da sha'anin aure. A ce duk abin da ya shafi magana aure, to muna da ko ba komai muna da ta cewa game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya gudanar da rayuwarsa, to haka za mu yanayin mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi da iyalinsa. Shi yasa abu mafi sauƙi wanda aka sa mai koyi da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi aka umarci mu mai koyi da shi. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aure, yana da mataye masu daraja da albarka. To shikenan kuma an gaya mana yanayin mu'amalarsa, matayensa masu daraja da albarka sun gaya mana mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan nan Aisha, Allah ya kara mata yadda, nawa zaka tara wanda suke bayani game da abin da ya shafi zamantakewar iyali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga sha'anin iyalinsa. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida yana fara da aswaki. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yana azumi yana sumbanta iyalinsa. Wata rana mun yi tsere tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wuce shi. Irin waɗannan ka gani mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun rawaito mana, irin su sayyidina Anas dan Malik wanda suke sun yi hidima a gidan, yaran gidan ne, sun rawaito mana yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan sai ya zau ya saura mu yanzu in za mu yi abu za mu kalli yaya ɗan adam, kowa da irin yanayinsa ta fuskar fishi. Akwai wanda in yi fishi kai ta yi mai nasiha wallahi ba zai ji ba. Kuma babu wani al'amari mafi girma da yake da wahalar sha'ani irin aure, domin yanzu nan mace za ta yi ma abu sai ka ji ba ma wai ka sake ta bayan sake, inda da wani hukunci da za ka yi mata bayan saki da sai ka yi mata shi, saboda ta ƙona maka rai, ranka ya ɓaci, ka je amma kuma zuwa dare ma sai ka iya yafi mata, ka ji ka huce gaba ɗaya kuma abin ya tafi. A aure za a samu wannan. Ya Allah, shi ma mijin kuma a samu wanda zai iya matarsa haka, ta ji ta tsane shi, ƙila ma ta ɗura a shari'a, ta zagi maza gaba ɗaya, ta ce ba su da alkhairi, kuma har da babanta ta manta. Ai ko mijin nata bai kamata ta gaya mai haka, to amma ta yi fishi, da haka za ta iya faɗa. To ga wasu abubuwa guda uku Al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, zai ɗauko mana babi mai unwanin zamantakewa auren ma gaba ɗaya, domin husnul ma'ashara, duk abin da muke, duk shimfiɗar da muke yi tunda aka fara kitabin nikahi, kafin mu ce innal hamda, kafin mu ce ala haddathana, sai mun ɗau mintuna muna bayani dan kai da za a yi karatun da kai ka fahimci ina aka dosa a karatun. To duk bayanan da muke yi, muna yin bayani game da husnul ma'ashara. Husnul ma'ashara ɗin ne shine iya zamantakewa, kyakkyawan mu'amala tsakaninka da matarka, kyakkyawar mu'amala tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da matarka da matanka, iya mu'amala, zamantakewa mai kyau. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala ta zamantakewa da iyalinku da kyautatawa. Akwai tausayi a ciki, akwai nuna ƙauna a ciki, akwai fatan alkhairi a ciki, akwai haƙuri, akwai juriya, akwai kau da kai. Duka wannan tunda mata suna da rauni, ba komai za a biye musu ba kenan. Haka ke ma kuma ya kamata ki san wannan, kuma ya kamata ki yi shi. To iya mu'amala da zamantakewa, ai sai mun koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shine al-Imam Ibn Majah zai gaya mana a yau yadda za mu yi zamantakewa, husnul ma'ashara, kyakkyawan zamantakewa ta yau da kullum. Kyakkyawan zamantakewa ɗin nan fa, Nana Aisha, ka ji ba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanne tunani kake da shi da ƙwaƙwalwa da zuciyar da za ta iya kwatanta girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinka ko ma a gurin Allah ko ma a ina? Girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba ne. Amma tare da haka, saboda kai abin da ake so ka gane, ita mace ba a mu'amalantar ta irin yadda zaka mu'amalanci abokinka, ba a mu'amalantar mace irin yadda zaka mu'amalanci wa maza. Idan ka ga namiji babban mutum yana mu'amalantar maza da irin mu'amalar da yake wa mata, to mazan yara ne. Babban mutum zai iya zowa ya yi wa yaro wasa wanda baban yaron bai sai mai haka ba, amma yara su ana so a ja su a jiki, ana yi musu wasa, a tsokane su. Ka iya ɗauka yaro ya ma fitsari ko ya goga ma wani abu ya ɓata ma tufafi, ba yadda za ka yi, sai ka yi haƙuri saboda yaro ne. Haka kai mu'amalance shi. Amma wanda ya shekara 15 zuwa 20 ba za ka mu'amalance shi haka ba. To mu'amalar da za ka yi wa mata ɗin nan, sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Nana Aisha tana cikin fushi. Idan ka zo wani lokacin haka Allah ya mata, kun rabu lafiya lau, ta riƙo maka jaka, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Kun yi soyayya, kun rabu, ka tafi unguwa ko gona ko gurin aiki ko ofis ko ina ne, ka tafi ko kasuwa. Kafin ka dawo kuna tattasa ta sai kuna musanyin ƙauna da ba wani abu da kai mata wanda yake da ɓacin rai fa. Amma kuma haka kawai za ka iya dawowa cikin gidanka ka samu ranta a ɓace, ta dugunzuma maka lissafi. To idan ka zo ba cewa za ka yi babu ruwa na ba, to mene mata? Ni da lafiya kalau. Eh, to ai macen kenan ba tabbas ai. Yanzu ko muke waya, eh, yanzu muke waya, amma kuma ta canza ai. Ila wata ta ɓata mata rai, ko kuma al'adar ta ce ta zo, ko kuma wani abu ta tuna, ko shaiɗan ne, ko ma dai meye. Ba za ka zo ka ci ba ruwana da ke ba, wallahi mene miki? Abinda ba abinda ne miki zaki bishi. A'a, ba haka za ka yi ba. Sai ka zo ka bi hanyoyin da za ka sa ta nishaɗi, hanyoyin da za ka kawo mata da waccan damuwar. In ya so daga baya sai ka gane me damuwar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Nana Aisha tana cikin fushi. To sai ya ce a yayin tsere, ta ce sabaqanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa sabaqtuhu, mun yi tsere rigegeniya na gudu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sabaqtuhu, sai na tsere mishi. Sai ta tunda za a yi gudu ne, Nana Aisha ai ba za ta iya tsere manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma sai ya riƙe jikinsa, tana gudu, tana gudu, tana gudu, sai ta tsere ta wuce shi. Da ta wuce shi sai ta yi ta dariya, tana ta dariya, ita buƙatar ta ta biya, abin da take so yayi. Saboda haka yanzu ta tsere wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, burinta ya cika.
Tana ta dariya. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi bukatarsa ta biya, ya sa iyalinsa nishaɗi, ya sa ta farin ciki, ya sa ta dariya. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buƙata kenan. An gane da kyau? Wata rana kuma an dawo daga wajen yaƙi, sai ya samu Nana Aisha tana murna, tana farin ciki, tana nishaɗi. To da ya ganta cikin nishaɗi sai ce, to yau ma in haka ne, yau ma a yi irin ta rana ita yau mana, ko a yi irin ta ranar nan, yau ma a yayin tsere. To da aka zo tsere, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa sabaqtaha, sai ya wuce ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tilka bi hadhihi, ɗaya da ɗaya kenan, kin wuce ni nan, yau na wuce ki. Kaga an samu zamantakewa, an samu zamantakewa. An fahimta da kyau mu'amala. To yanzu in ka samu matarka a ciki, sai ka ce to dama gidan ko biyu ne, ko akwai swimming pool, ko akwai kaza, ko akwai, to sai ka zo kai. In kuma gidanmu ne na talakawa, to sai a yayin kokowa. Amma dama kai ma ka san ba za ta iya ka da kai ba. To amma sai ka saki jikinka, sai ka wani abu dai da za ka sa ta nishaɗi. Amma in kana kanta mai kato ka ayi wannan, saboda ko da wasa ka danna kafar ta, sai ka ji mata targaɗe ko karyata. Abinda ake so ka sa nishaɗi, wannan kenan na ɗaya. Abu na biyu shine dukan mata. Ba mazajen da suke dukan mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba su ne mafi alherin maza ba. Irin namijin da yake dukan matarsa ba shi ne mafi alherin maza ba. Ragon maza kenan, solobiyo soko, wanda yake dukan mata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mafi alheri cikin ku ba kenan wanda zai zo yana dukan matarsa. A'a, mace ai ba gardiya bace ba, ba katuwa bace irin namiji ko san gamemiya ne ya kai bacin rai ne ya kai wannan. To bacin ran nan a yi haƙuri, kama fita ka bar gidan ma, shikenan. Ka daina cin abincin ta mana, shikenan. Ka nisanci shimfiɗar ta mana, shikenan. Hanyoyin da yawa, ba sai ta kai ga duka ba. Allah ya kiyaye. Duk wanda zai zo yana dukan matarsa, ko mazan da suke dukan matayensu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mafi alheri cikin mu ba kenan. Da haka dukan mata laifi ne babba, mu kiyayi dukan mata, wannan al'amari ne wanda yake babban laifi. Sayyidina Umar ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, za'irna nisa azwajihinna, mata sun raina mazajensu, suna da tsaurin ido, su ne musu abubuwa da yawa. Ma'aikin Allah, ka ba da umarni matan nan a daddake su mana. Yo washe gari mata 70 ne suka kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara ku ji, mata 70 sun kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kokawa akan abin da mazajen su suke musu na duka. Waɗannan masu dukan mata nasu ba mafi alheri cikin su ba kenan. Waɗanda duk wanda yake dukan matarsa ba mai alheri ciki ba ne, ba mafi alheri cikin maza ba ne. Da haka dukan maza a dukan mata laifi ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Su kuma mata su ji tsoron Allah, su nisanci abin da za su yi har ma a zo a kai ga duka. An gane? Mas'ala ta uku, abin da mata suke yi a yau, mafi yawan mata, la birni la ƙauye, abin da mata suke yi a yau, mafi yawan mata a birni da ƙauye, abin da suke aikatawa na ƙarin gashi. Ƙarin gashi haramun ne, ƙarin gashi haramun ne, ƙarin gashi haramun ne. Mace ta je a feƙe haƙoranta, in ana magana a wanke haƙora, ba laifi ba ne ba a wanke haƙora su test da abubuwa da yawa. Gashi nan mun sha bayani ko a baya abubuwan da ake amfani da su wajen wanke haƙora. Haka kuma harshe, na sha faɗa, ku maza, wani in ya tashi tunaninsa yadda ake samun abin da ake goge haƙori da shi, to akwai kuma na goge harshe. Wannan dattin da yake riƙewa ba ƙaramin datti yake riƙewa ba, yana ta ai wani lokacin ma warin baki yana ɗaya daga cikin wannan yana haifar da shi. Saboda haka in ka goge haƙora haka, amma ba da kowane abun goge haƙori ba. Akwai abin da shi na goge harshe za ga yana ɗan faɗi haka, gashi nan ma ba tsada da dushi kaza ne ake sayarwa. Sai ka wawwanke, ka wawwanke, ka gugurje, ka wannan a hankali a hankali. To mafi yawa haƙori ake wankewa, ba a wanke harshe. Harshe kuma ta matattara harka kenan. To wadda za ta je kuma a A yi mata wushirya, wushirya haramun ne, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana. Haka kuma wadda za a feƙe mata gashin gira, shi ma haramun ne. Wadda za a yi mata tsagu, a kekketa ta, tsatsaga ta, wannan shi ma haramun ne. Ƙarƙashin wannan, duk wani abu da mace za ta shafa ya canza halittar ta, misali a ce wani sabulu, farko ma dai likitoci suka ce ba shi da alheri yin amfani da shi. Me yasa? Suka ce mata ba irin maza ba ne. Mace za ta iya haihuwa, a zo za a yi mata ɗinki ko ƙari ko wani abu, to fatar ta ɗin nan tana lalacewa ne, ko kuma in ta zo ta yi haɗari ma, in za a yi mata ɗinki, fatar ta yi laushi, ta jeme ta, akwai matsala. Sannan kuma daga illoli ma nawa ne za su samu fatar ta, su kansu likitoci sun faɗa. To likitoci sun faɗa ko wannan dama yayi daidai da abin da musulunci ya hana, shikenan sai a daina. Macen nan baka shikenan, baƙaƙin mata sun fi lafiya ai, sai a zauna da su lafiya lau, shikenan. Mata suna farare na halitta ma, na wanda ma Allah haka yi su suna da laulayi. To ina kuma kai yanzu ka kira wa kanka wannan, kuma ka ga nan gurin duk ƴan gaɓoɓin ƴan yatsun hannu su kuma fa baƙi ƙirin, kamar sai ka ce lalle aka sa, ba lalle ba ne ba, nan fari nan baƙi, kafa da ka kalli kafar mace zai ga kamar wadda je ta yi yawon bariki. To me ya haɗa ta da wannan? Ai haƙuri mana. Amma dan an shafa mai fata ta yi laushi ko ta yi haske, irin haske daidai da hankali da shari'a, daidai da yanayin da likitoci suka amince, wannan ba laifi ba ne ai. Dama sabulu ai yana fitar da datti ne, mai ma yana ƙara ƙyallin fata ne. Amma wancan na bleaching da ake yi, to haramun ne mata su je su aikata wannan, laifi ne babba mata su je su. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. To kafin mu fara karatu muna buƙatar addu'a. Mahaifiyarmu ba ta da lafiya, amma dai jikinta da sauƙi sosai. Daga rana ita jiya, rana ita gobe, kusan zuwa wannan a wannan makon gaba ɗaya mun dai sha fama, sai dai a taya mu da addu'a. Kuma marasa lafiyan gaba ɗaya Allah ya ba su lafiya. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب حسن المعاشرة النساء. الإمام ابن ماجه yake cewa babin da ya zo na kyautatawar iya mu'amala da zamantakewa da mata. Iya mu'amala da zamantakewa da mata. قال حدثنا أبو بشر بكر ابن خلف ومحمد بن يحيى قال حدثنا أبو عاصم عن جعفر ابن يحيى ابن ثوبان عن عمه عمارة بن ثوبان عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي da mun Allah su kara tabbata gare shi, khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherin cikinku shine wanda yake mafi alheri mai kyautata wa iyalinsa. Wa ana bashi ma zai yi, wa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alherin ku wajen kyautata wa iyali. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi alherin maza mai kyautata wa iyalinsa. Tare da haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ne mafi alherin ku, ma'ana yadda nake kyautata wa iyali nake. To kuma ni ahli sunna ne, kai ahli sunna ne, mu ahli sunna ne, ko ahli sunna ne, me ya kamata? Me koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو خالد عن الأعمش عن شقيق عن مسروق عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خياركم خياركم لنسائهم، mafi alherin ku mafi alheri ga matayensu. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: سابقني النبي صلى الله عليه وسلم فسبقته. Kun ji ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi tsere da shi, rigirgen gudu, muka yi tsere da rigirgen gudu da shi, sai na tsere mishi saboda yasa na Aisha nishaɗi ke. قال حدثنا أبو بدر عباد بن الوليد قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا مبارك بن فضالة عن علي بن زيد An Ummi Muhammadin an Aisha qalat, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa, lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, Madinatul Munawwara sharrafaha Allah, wa huwa arusun bi Safiyati bint Huyay. Wannan hadisin isnadin sai yana da rauni, amma ya inganta. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito da shi, ya rawaito cikin sunan nasa, mun karanta shi, hadisi ne ya inganta. Bari ku ji kishin mata, an gane da kyau abubuwan da za ku koya. Nana Aisha ta ce, lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinatu al-musharrafa munawwara, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, wa huwa arusun bi Safiyati bint Huyay, halata kaunihi kenan. Yin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi kasancewarsa ango, ya angwance, bai daɗe da angwancewa da tarewa da Nana Safiyatu bint Huyay ba. Ji'ina nisa'un ansar fa akbarna anha. Ina gida sai ta wata same ni, sai ga matan Lansarawa, matan Lansarawa mutanen Madina, ji'ina, sai suka zo wajena, fa akbarna anha, sai suka bani labari, to fa manzon Allah sallallahu ya auro mace mai kyau fa, ga kyau, ga kaza, ga kaza. To dan matarka yanzu ta da hankali, za ka ƙara aure, me naka na damuwa? Ai ɗabi'a ce, ballantana ta samu labarin zaka aure ko dai wata bita yarinta ko kuma wata bita kyau ko wata bita wani abu, to akwai matsala. Amma hakan ba zai hana kuma kai auren ba ai. Qalat, Nana Aisha tace, fatanakartu, sai kawai sai fuskata ta canza, sai na ji ban ji daɗi ba, sai kishi, sai damuwa, sai na ji ba daɗi. Wa tanaqabtu, sai na ɗauni ƙabi, na lulluɓe fuskata don ka a gane ni, ni ma dai bari in je kafin ma ta zo in ganta wace ce ne. Manzo Allah sai ya shigo garin Madina, gashi can an tarbo shi, sai ta sa niqabi. Fa zahabtu, sai na fita. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila aini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ko ba niqabi ko bai ta sa ai zai gane ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskar sa bi daraja da albarka, sai ya kalli ila aini, idanuwa na. Fa arafani, sai ya gane ni. Qalat, tace, faltafata fa asra'atu almashya, ina waigawa da na gano manzo Allah sassan ya gane, sai na juya na gaggawa tafiya, ina sauri sauri. Fa adrakani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske ni. Fa hatabanani, kaji yadda ake yi. Manzo Allah sassan ya sana na Aisha me yasa ta fishi da damuwa ya kwan daga zuwa ke me yasa kika hoto ba? A ai me kake so ta yi? Fa hatabanani, sai ya rungume ni zuwa kirjinsa mai daraja da albarka, ya rungume ni ya riƙe. Fa qala kaifa ra'aiti? Yace to ya kika ganta? Qala, tace, qultu arsil ma kika sake ta kawai, wannan yahudiyatu wasu yahudiyati, ba yahudiya da ta taso cikin yahudiya ma, ce manzon Allah ka auri ba yahudiya ma, ka sake ta kawai. To qala haddathana Abubakar ibn, to kaga iya mu'amala sai a lallaba, mace ta zo fishinta ya bayyana, babu kara baya kana. To ke me kike so? Ni in dai ana son zaman lafiya, in dai ni Allah gafarta mana, in dai za a gaya mai yaji gaskiyar magana. Ya ce to ke yanzu me damuwar taki? Gaya mana damuwar. Ta ce to damuwa ta ni shine kawai ya fasa auren nan. Ni ubansa ne? Ni yana gani na ne almajiri, kila ya saka ni cikin lamarin wa ni na isa hana shi. Na ce to babban shi baki da wani zaɓi. Ta ce ni in dai ana so a zauna lafiya a gidan nan, babu wani abu, ana son daina wannan kuka, to kuka ki ta yi mana. Ana so ta daina kuka, a zauna lafiya a komi, wai in gaya mai shi, ni fa ba ubansa ba ne, ba kanan ubansa ba, wansa ba. In gaya mai ya fasa wannan ƙudurin nashi, ya janye. Na ce to wannan kin zo da aiki. Sai na je na gaya mahaifinta, ya zo ya zazzaga mata bayani, ya ce a sai to shikenan, idan ita ba a fasa an ke kya fita, ki dawo, ya dawo da ke gida, ki zo ki zauna ki gaya al'amuran suke. Ya ce kai ka ƙara ba ta ƙofa ma, a ci gaba da harka, shikenan kawai. Amma kai in kai yadda matarka ta zo, yaron nan ba shi da kirki, Ina ci mu zai ci amana a kamar kai ma da ya aure yarka dama cin amana yake. Ai ka bai shi ƙara aure ko. To ma kai kan me idan za a yi wa yarka kishiya, ina ruwanka kai? Me ma saka ka ciki? Ina ruwanka? Me naka? Aikin ka ɗaya ka rarrashi yar taka, kai mata nasiha, ka ce kai ki damu, babu komai, ai wannan ba wani abu ba ne ba sabo. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر عن زكريا عن خالد بن سلمة عن البحي عن عروة بن الزبير قال قالت عائشة، نانا عائشة الله كرمت هداتي، ما علمت حتى كجوني ما علمت حتى دخلت علي زينب بغير إذن. Wai me kenan da Hausa? Wa zai fasara mana? Na'am. Ma alimtu. Na'am. Ban aune ba. Ma alimtu, ban aune ba, ban tsammani ba. Haka yake nufi? Hatta dakalat alayya Zainab bi ghairi izni wa hiya ghadba. Eh, to jumla kun gane yanzu abin da ya faɗa? Eh, kun gane fassara ko kun gane ma'anar? To me ma'anar? To ma alimtu, ma alimtu me? Na? A'a, ai da ya fassara ban sayan ba, sai da ya ce ban sani ba sannan na sayan mai, kuma na fassara na jashi a haka. Kenan yanzu ban aune ba, ba ta cikin abin da na sallama. In kuma ku na ku sabon karatun ne, to sai in ja ku fassara. Na'am? A to ai kuma sayan ma ba haka. Na'am? Ban ba ta izini ba. A'a. Ma alimtu din ma'ana ban sani ba, eh, ban san me ba to. To hatta dakalat alayya. A to yanzu ta sani a cikin ta shigo. A iman dama ba shi ne, to ai duk ɗaya ne, haka ne yadda shi ma jami'in ne faɗa, kai ma duk ɗaya ne. Akwai dai wani abu. Ma alimtu me? Ma alimtu ta ce yo ai ni ban san sha'anin matan manzon Allah sun sani ya kai matuƙar fishin da suke a kai na haka ba. Ai ni ban ma san ashe haushi suke ji rana girki na da maza suke kawo kyauta gidan manzon Allah ba. Ni ma shi ibtu bi ma'ana ma alimtu zalika, ban san wannan abu ba, wannan da na gaya muku ba shi a karatun. Takadiri ne, idan kana son gane shi ka koma cikin as-sunan al-kubra na al-Imam an-Nasa'i. Tace ni ban san haushi na suke ji ba saboda maza sabon manzon Allah sun gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake daki na Aisha ya fi samun nishadi da farin ciki. To su kuma dan tawassuli da neman kusanci da ƙauna da kamun kafa sai aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nama ne me duk ranar kwanan na Aisha sai aika. Shine mata suka ce to wai ne dan Allah musaban nan suke yin abin nan su aiko mana a ranar girkin kowace mace, dan me sai a girkin na Aisha ko sai su aiko a girkin ta? Tace to shine fa suka taru aka aiko. To bari ɗauko ruwayar Bukhari da Muslim da kun santa a can kun babu wannan. Aka aiko wa Nana Fadima. Nana Fadima alayhi salam da ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa mai daraja da albarka ya dora shi akan cinyarwa Nana Aisha. Sai ta ce ya ma'aikin Allah, arsalani ilayka azwajik, matanka suka aiko ni gare ka, yas'alna al-adla fi ibnati Abi Quhafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayya bunayya atuhibbina ma uhibbu ahibbi hadhihi. Kalas intaha al-qadiyya, inji Larabawa, magana ta kare kuwa. Ke ya ta ala kina san abin da nake so? Babu ruwanki, ki so abin da nake so, ki so wannan. To manzo Allah ya ce ta suna na Aisha, in me ya hada ta kuma? Ta zo ta ce to salamu alaikum, na gama. Suka ce wannan ke aikin ki bai mana amfani kuma shine aka aiko na Zainab. To a riwayar Bukhari da Muslim ta ce Zainab din Zainab ce, ita ce tusamini take kafada da kafada ne. Zainab akwai kyauta, akwai kaza, gaira annaha hidda, tana da sabon fishi da fada, amma kuma tare da tana da saurin hucewa. To ta ce to ni ban sani ba, ashe su sun yi mitin, Hatta dakalat alayya Zainabu bi ghairi iznin, sai da Zainab ta shigo gurina ba tare da izini ba, wa hiya ghadba, tana cikin fishi. Thumma qalat ya Rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, a hasbuka idza aqbalat laka bunayyatu abi, to ai matarsa ce ba da haka wa za a ga haka. Tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a hasbuka idza aqbalat laka bunayyatu Abi Bakr zurai'ataiha. Kaga wannan akwai munanawa. A hasbuka, ya za mu fassara jama'a? To bari in fassara a ce kai ne, sai matarka ta zo ta ce a hasbuka idza aqbalat laka bunay, kai yanzu ya isan maka kawai da ka zo ka samu wannan matar taka ka rungume ta ko ka dora kanka akan wannan dan guntun dan zira'in nata mai dan guntuwa hannu kawai yar gajera da ita, kai wato kai kawai buƙatar ka ta biya duk ranar kwanan ta, kai dai da ka zo ka kwanta ka dora kanka akan ka faɗa ta da kan wannan guntun hannun nata, shikenan ya isan ma. To idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fassara sai a ce a hasbuka idza aqbalat laka bunayyatu Abi Bakar zurai'ataiha, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam duk tarin matan nan naka ga mu masu yawa, sai a ce kawai ya wadatar da kai in ka zo ka samu yar Abi Quhafa mai guntuwan zira'in hannu gajera da ita, shikenan ya ishe ka. Sun ma aqbalat alayya, sai kuma ta fuskanto gare ni tana ta zazzaga bayani, tana ta zazzaga bayani. Fa a'radtu anha, sai na kau da kai saboda girman manzon Allah sai na gurin bai dace in magana ba, sai ne to in babba wanda ke sama da kai wannan zuwa sai zazzage kai zarga ma ashar, akwai malamin ka ko wanka gurin ka kula shi. Sayyidina Abubakar yana zaune, wannan sahabi ya zo ya ta mai bayani, ya ta kaza, ya ta kaza, sai na Abubakar bai ci kun bai na kallon manzon Allah. Manzon Allah sai bai bashi umarni ba. Ana nan, ana nan, sai na Abubakar ya rama. Yana ramawa sai manzon Allah sai ya tashi ba gurin, sai na Abubakar kuma hankalin sai ya tashi. A'a, to yaya? Ni na ga ni ne fa aka yi wa laifin nan, ni aka yi wa laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi bai rama mu, bai ce rama ba, kuma na rama ya tashi ya fushi. To sai wannan ya fi damun sai na Abubakar, sai ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kalla, ya ce to ai abin da ya sa lokacin da yake zagin kai yake cin mutunci ka baka rama ba, mala'iku suna la'anta, ai suna rama maka ne, suna kare, suna baka kariya, suna rama maka. To wanda mala'iku ke rama mashi suna bashi, to me naka na damuwa? Kana ramawa shi dan ya zo gurin, to ni kuma bana zama inda shi dan yake. To shi yasa sai babban mutum a kai shi shi ne girman alaji. A ce a rayuwarka ko wanda ya ce kai wane bar magana, ka ce an mata, ai ba ma magana ba, shi ko zaka to wannan shine dan hal. Amma ana gaya ma babu tarbiyya kenan. Wanda ke sama da kai ko baban kai ma akwai abin nan aka yi ma babanka na gurin ba ka iya cewa kuma shi sai ka ce wallahi ba dan da wani ba, shi wannan yana da girman da ba zan iya ramawa ba a gabansa. Haka yake. To Nana Aisha bata rama ba, ta yi shiru. Fa aqabattu, shikenan. Hatta qala annabi sallallahu alaihi wasallam dunaki fantasiri, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ke kam kirama mana. Fa aqbaltu alaiha, a nan riwaya kenan. A riwaya Bukhari da Muslim sai na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga a fuskar sa bai damu ba na rama. Habba sai ni ma na zo ina ta zazzaga mata bayani. Fa aqbaltu alaiha, sai na fuskance ta, hatta ra'aituha qad yabisa riquha fi fiha ma taruddu alayya shay'an. Wallahi sai da na ga yawun bakinta ya bushe, bakinta ya bushe saboda zafi. Amma sai da ne shiru, na sa ta yi shiru, na rufe mata baki da na fara bayani. A wacce riwaya sai manzo Allah ya ce to ya ke ga yar Abi Quhafa din ba kan wasu lasa bace bai ita ba. Fara'aitu annabi sallallahu alaihi wasallam yatahallalu wajhuhu, sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskar sa mai daraja da albarka tana shiki. Qala haddathana Abu bin to a nan idan akwai wasu ba sani ma ko suna jina, an yi su daina. Shi mijin ya ce ni na san an fi ƙarfin wanci, ita kuma ta cika fifigewa, shi ne ya ɓata rai. Wata da ɗaya ta taɓa ɗaya sai ya fuska ya yi kamar bacci yake. Da ya bari ɗaya ta daku, ita bai fiƙi dama ya san ita an fi ƙarfinta, da aka da ta daku ya ga dai ana nema ta sai maza ya shiga zaka ya haka kaza kaza. Ya je zama da ya ce to dama na gaya miki wancan kamar gardiya take, ke ana gaya miki kina gani, to yanzu yau kin gani da yau yanzu ba sai na ƙara gaya miki cewa kake ƙara shige mata. Ba haka ba ne ba. Kiyasi akan wannan kenan, in wata mace kullum ka musamman ita ce mara gaskiya, sai ka dan daga kafa ka ce to shikenan in wannan ne.
An gani? A'a, ba shi kenan ba. قال حدثنا حفص بن عمرو قال حدثنا عمر بن حبيب القاضي قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت ألعب بالبنات وأنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kyakkyawan mu'amala kenan. Nana Aisha ta ce na kasance ina wasa da ƴan tsana, ƴan tsana. Shi yasa al-Imam Abu Dawud ya kulla babin da yazo na halaccin mace ta yi wasa da ƴan tsana. Idan ƴarka tana wasa da ƴan tsana, ka hana ta, ba daidai bane, ka bar su kayan su kawai. Ƴan tsana, ƴan tsana dai an santa ai, ba sai ƴan tsanan roba ba, kan rake ma sai ta fiƙi shi ta kama mai kitso, saboda ana so a bar yara su koya tun suna yara. Za su fara koyan kitso, za su fara dama. Mace in ka kula da kyau, tun tana karama an kimsa mata ita ilhamar raino, ta ce yarta ce, ɗanta ne, ta goya shi tun tana karama. Kaka hana ta, ka bar ta ta yi wasanta. Ƴan tsanan ma ka so mata, ba laifi ba ne. Ga Nana Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi tana wasa. Fakana yusarrib ilayya sawahibani yula'ibnani. Kajima idan manzo Allah sallallahu alaihi ya fito ya ga kawaye na yara, sai ya ce: "A'a, ya ba ku je wajen mutum ne ba ku sauri ku je." Shine yusaribni ay yab'athuhunna ilayya, yana aiko su gare ni, ku tafi mana wajen mutum ne, ya ba ku je kun yi wasa bai, ku je tana can kawai, sai mu zo mu yi wasa yan tsana. Shikenan. Akwai lokacin da ita ba ma za ta yi ba, ko yan tsanan bai ka zo mata ba za ta yi. Kuma mu a al'adar babu wata gunki, ba wanda yake jin ya tsana wani abu ci ba ma mu taɓa jin wannan ba ma wannan abu a tsarin. An fahimta? Babu darbin nisa'i, babu da yazo na dukan mata. Ba alheri bane ba maza su zanto suna dukan mata, ba su ne zababbu ba kamar yadda muka faɗa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الضمعة قال: كتب النبي صلى الله عليه وسلم ثم ذكر النساء. من ذن الله صلى الله عليه وسلم yayi huɗuba sai ya ambaci mata. Fa wa'azahum fihinna, yau maza wa'azi game da sha'anin mata, yayi musu wa'azi. Thumma qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila ma, ba ila irin wanda ka sani bace ba, ila ma yajlidu ahadukum imra'atahu. To wai ma dan me ɗayan ku zai je na yau matarsa bulala? Dan me ɗayan ku zai je na yau matarsa bulala yana dukanta? Jaldatal amati, irin bulala da za a yi wa baiwa. Wala allahu an yudaji'aha min akhir yawmihi, me yiwa kuma ƙarshen dare ya ji na buƙata ya kwanta da ita, ya sa da ita, bai ji kunya ba kuma bayan ya mata duka da ya mata jini a jiki. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم كادما له ولا امرأة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan ko yaransa, yaron gidansa da yake mai hidima, yake mai aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba sa hannunsa mai daraja da albarka ya doke shi ba. Wala mar'atan, ko wata mace. Wala daraba bi yadihi shay'an, bai taba sa hannunsa mai daraja da albarka ya doki wani ba. To ashe da duka a gidan aure shine sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga haka. Amma Allah ma ya tsare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ba. Kenan sunna shine kai yadda manzon Allah ya kai haƙuri, ka kauda kai, ba ka doki matar ba. قال أخبرنا محمد بن الصباح قال أنبانا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبد الله بن عبد الله بن عمر عن إياس بن عبد الله بن أبي الذباب قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. To kaga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tadribna ima Allah, kar ku je kuna dukan bayin Allah mata. فجاء عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، قد ذعر النساء على أزواجهن. ما أيكن الله كان دوki mata, mata sun zo suna rashin kunya ga menene, ga mazajen su, suna tsaurin ido, suna rashin kunya. Fa amur bi darbihinna. Malam Musa, kunna mana wannan ƙwaya. Fa amur bi darbihinna, ka umarta aje a riƙa dukan mata mana. Fadribna, aiko aka zo ana dukan mata. Fada fa bi ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nisa'un da'ibu nisa'in kathiri. Rana ɗaya ne fa aka bada wannan, amma mata suka zo a dare ɗaya, dare ɗaya fa aka bada dama, amma mata suka zo suka samu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kewaye. Falamma asbaha Da gari ya waye, qala laqad dafa laylata bi ali Muhammadin 70 imra'a. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jiya mata 70 ne suka kewaye shi. Kullu mar'atin tashtaki zawjaha, kowace wacce ta kawo karar mijinta ne. Fala tajiduna ulaika khiyarukum, kaji ko waɗannan da suke dukan matayensu ba su ne mafi alheri ba. Duk wanda yake dukan matarsa ba shine mafi alherin maza ba, kamar yadda mun faɗa a farko. قال حدثنا محمد بن يحيى والحسن بن المدرك الطحان قال حدثنا يحيى بن حماد قال حدثنا أبو عوانة عن داود ابن عبد الله الأودي عن عبد الرحمن المسلي عن الأشعث ابن قيس قال. To wannan hadisi yana da rauni, amma kuma ma'anarsa haka ne. To ya zaka yi? Eh, to in abokin naka ɗan ko aboki ne na gida ko kud da kud, haka za ta iya faruwa. Amma in gidan masu kuɗi ne, kai gefen ka daban, ai bai ma san me ya faru ba. Yace dibtu Umara lailatan, na kai bakunta wajen sai na Umar wani dare. Falamma kana fi jawfin laili, tsakiyar dare, qama ila imra'atihi yadribuha. Me ya faru? Kawai ba sai tashi yana dukan matarsa ba. Fa hajjastu bainahuma, ni kuma sai na tashi na shiga tsakaninsu, na raba tsakaninsu, na raba su. Falamma awa ila firashihi, lokacin da ya taro zuwa shi fada su zai kwanta, qala li ya Ash'ath, sai na Umar ya ce kai Ash'ath, ihfaz anni shay'an sami'tuhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bari in baka labarin wasu abubuwa, ka kiyaye su, ka haddace su, na ji su ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yus'alu ar-rajulu mabani lil majhuli fi ma yadribu mar'atahu. Daga yau ka sani, ba a tambayan namiji me yasa ya duki matarsa. Ka san me ta mishi? Ina ruwanka? Wala tanam illa ala witri, kar kai bacci sai kai wutiri. Duk nauyin bacci kai ƙoƙari kai wutiri. Wa nasitu thalitha, na manta da amma hadisi ne da rauni, kar wannan ya gwada maka gaje kai ta rubuta matarka. Hadisan da aka yi na baya sun wadata wajen nisan ta dukan mata. قال حدثنا محمد بن خالد بن خداش قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا أبو عوانة بإسناده نحوه. باب الواصلات والواشمة. Wannan ma mun yi bayani. Babin da ya zo na an hana mace ta ƙara gashin kanta haramun ne, mace ta ƙarin gashi haramun ne. Walwashima ko kuma da za ta yi zane, ta zazzana abubuwa ko kadangarwa ko zane dai da ake yi da wuƙa ko reza. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لعن الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine, ya la'anci wadda take ƙarin gashi da wadda ta nema ƙara mata gashi, da kuma mai wushiriya wadda ba wushiriya wadda aka yi ta da wushiriya ba ta da laifi ai, amma wushiriya ba a yi mata aka da ita ba, ta je a keta mata a yi mata wushiriya ko kuma a yi mata tsage tsage, wannan haramun. Akwai wata yarinya da wani case bayan ƙaramar sallan nan, da wani case ya faru, aka wani case ne wanda ya yi alaƙa da ni ta wani ɓangare akan wata mas'alar wata ƙanwarmu. To sai na je Hisba Board can Sharaɗa. To amma tun da na da mutane da abokanai da suke aiki a gurin su, ni na san sunan ƙanwata, amma sai na ji sun faɗi abin da ba haka ba ne, amma kuma garanti ƙanwata tana can ɗin. Sai na je, to da na je sai na samu ita ƙanwata ta yi ƙawance da wata, ita ƙanwata ba ta aure ce ba, ita kuma wannan budurwa ce daga Abuja ta to. Aka zo ya sake son mabambanta, ni duka sai na aishi ta sake son guda biyu, saboda ita ta gudo ne, ita waccan ta Abuja bata san kowa ba, sai babanta yana can wata jiha nan ba zan faɗa ba. To sai aka ce, sai wani tsoho ya je, tsohon ya tsufa, sai suka ce to tunda haka ne ai kai akar makalla duka ansa. Na je na ansa, na sa hannu a takardar kanwatawa da ita waccan, su bin duka na anso su. Shi ma dattijan muka to gashi kuma in ka to babu inda zaka zo ka daga nan ma in ka tafi sai ka je sai ka wuce har wajen Rumfa College, saboda babu titi ana aiki. To yarinyar da ta zo muka bincike, sai aka samu wata kawar mahaifiyarta.
Muka zo, hannunta nan, ta ɗaga hannunta haka nan gaba ɗaya ta zana sunan shi wancan wanda take so, ba wai da fulawa irin wani da reza da wani abu aka karta da sunansa da komi. Duk zaman da ta yi a Hizba kwana 2 ko 3 ba su gani ba su, amma mu ta zo ta ɗaga tun da rigar ta iyana ne, hannunta nan sai ga sunan da sha. To ita yadda ta faɗa a Hizba ba haka ba ne ba, saboda tana so ta yi aure ne, iyayenta sun hana su. Me yasa iyayenki za ta hana ki aure? A Hizba suka ce ke kina son aure? Ta ce i wallahi. Tsakaninki da Allah? Aka ce, nace to ni ina da wanda zan aura miki, kina so da gaske? Ta ce i wallahi. Kuma yan masu kuɗi ce. To ashe ita ƙarya take, ma'ana tana son aure amma tana da wanda take so, wanda take so kuma Kirista ne. Nace ke wannan da na ga sunansa fa na gan shi a Burkina Family. Ta ce shi dai. Nace to ai na gan shi kan kes ɗin kaza a Family. Ta ce to shi nake so. Nace to ai ba musulmi ba ne. Ta ce to ko ni shi nake so. To sai na gano ta yi nisan da tunda mu man an tota daga Hizba an kawo wakilan iyaye za su ta a mota, idan ba a bi mata da yadda take so ba za ta iya ballewa. Sai na ba da shawara a samu wani wanda zai zo ya ɗauke ta tun daga kana. Sai ko aka yi haka, aka gaya musu cewa saboda shi wancan wani kaza ne da na faɗa kun san shi a ƙasar nan, har kaza ya aka yi kaza ma kuma aka je kaza. To kaga misali ta zo ta rubuta sunansa zane ma a fuska, to ba ita da mutuka raba kenan irin. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن فاطمة عن أسماء قالت جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إن ابنتي أريس. Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya ma'aikin Allah, inna ibnati uraisu, ‘yata amarya ce, akwai aure da za a yi mata kwanan nan, za ta angwance, za ta amarce. Wa qad asabat hal hasbatu, ta yi zazzaɓi, ya yake, a'a, abin da yake zubar da gashi, amodari ko ban ji ba, amosani ko amodari, amodarin ka duk ya zuba mata da gashi, gashin kanta duk ya zube. Fatamarraqa sha'ruha, gashin kanta ya zube. Ma'aikin Allah, amarya fa, a kai amarya haka kwaikwaido. Fa asilu laha fihi, ma'aikin Allah, in ƙara mata gashi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce eh ba, bai ce a bai ce a a. Allah ya la'anci mai ƙarin gashi da wanda ta nema ƙara mata gashi. Ba magana ta ƙare ba, me ya kamata ta yi? Sai ta haƙuran kun ba shikenan ba. Kaga ta bi magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. قال حدثنا أبو عمر حفص بن عمرو وعبد الرحمن بن عمر قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم واشمات والمستوشمات. Manzo Allah sallallahu ya tsine wadda take za a yi mata tsaga da wadda ta nemi a yi mata tsaga, wal mutanammisati, da mai ciccire gashin gira, gashin ido kai, wal mutafallijati, da mai rarrabe tsakanin haƙori da haƙori, lil husni, dan ta kyau, al mughayyirati li khalqillah, masu canza halitta Allah. Fa balaga zalika mar'atan min Bani Asadin, sai labari ya zake wata alarammiya, wata malama ce gwana alarammiya daga kabilar Bani Asad, ita kuma tana yi, yuqalu laha Ummu Yaquba, sunanta kenan. Faja'at ilayhi, sai ta zo wajen Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, fa qalat balagani anka annaka qulta kaita wa kaita, labari ya zake mini, ya zo mini kace wai kaza kaza laifi ne. Qala wa ma li la al'anu man la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, eh mana, yo me ma zai hana tsinewa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa, wa huwa fi kitabillah, bayan kuma tsini wannan ko hanin nan ko maganan tana littafin Allah. Qalat inni la aqra'u ma baina lawhaihi, tace ni ma alaram ya ce ba fa wai ni ma a gari ke ba, na haddace Alqur'ani, na karanta daga bango har bango, na sauke, ba ma wajatu, ni ban samu inda aka tsine wa mai wannan aikin ba, ban ma samu inda aka hana ba. Qala in kunti qara'atihi faqad wajadtihi. A'a, to haddata ki kila ta yan musabaka ce ko ta me, in dai ku kin karanta to kin samu aya. Amma ta hari baki san cewa Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuduhu, abin da duk ma'aiki ya zo muku da shi ku amsa, wa ma na ku in ya hana ku a kwanta ku hannu ba, kuma ya hana wannan, to tunda ya hana aya ta nuna ke.
Faqalat bala, da ce eh haka ne, walakin menene me gaban bala din? Qala fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad naha anhu. Su to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Qalat fa inni la azunnu ahlaka yaf'aluna. Yace a to Allah gaba ta mallan, kai ma ya gidanka ana yi, ina tsammanin a gidanka ma matarka ma tana yi. Qala idhhabi fanzuri, fa dhahabtu fa nadartu fa nazarat falam tara min hajatiha shay'an. Sai ya ce to in matata tana yi, bismillah man ga fili ga mai doki, ki je. Sai ta je, da ta je sai ta bata ga komai ba. Qala tace ma ra'aytu shay'an, tace ban ga komai ba. Qala Abdullahi law kanat kama ta menene, law kanat kama taqulina ma jama'atna, ai da yadda kika faɗa matata haka take, to ba da daga yau ba zan ƙara zama da ita ba. Ba saduwa ake nufi ba, zama, ba zan ƙara zama da ita ba sai na sake ta. Ya za a yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma ta aikata kuma zauna da ita? Babu mata yustahabbul bina'u bin nisa, yaushe ake so a tare da mata, yaushe ake so a yi aure? Ana son a yi aure a watan Shawwal ne in hali yayi. A watan Shawwal ake so a yi aure, a watan Shawwal din kuma ake so a tare, kuma ranar Alhamis ake so a yi. Amma duk mun canza, sai a yi haƙuri ko. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع يعني بن جراح وحول سند قال وحدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا يحيى بن سعيد جميعا عن سفيان عن إسماعيل بن أمية عن عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت تزوجني النبي صلى الله عليه وسلم في شوال. من الله صلى الله عليه وسلم يا أوريني أو شوال وبنى بي في شوال كما يا تاري دنيا أو شوال. Fa ayyu nisa'ihi kana ahda indahu minni, a cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta samu rabo da girma irina? Wa kanat Aishatu tastahibbu an tudkala nisa'uha fi Shawwal. Dan Aisha tana so a ce mata in an yi aure ayi aure a watan Shawwal kuma a shigar da su a watan Shawwal. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا زهير عن محمد بن إسحاق عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عبد الملك بن الحارث عن هشام عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج أم سلمة في شوال وجامعها إليه في شوال. باب الرجل يدخل بأهله قبل أن يؤتيها شيئا، حديث ضعيف أما ما نسا ciki. Za ka iya auren mace ka tare da ita haka sa da ita baka bata komai ba. An gane? Eh, ba dai bashi ake cewa. Abin da ake nufi shine idan ka auri mace, in duk ɗaurin auren da aka yi a ƙasar ku ko unguwar ku, sai a ce an ba da sadaki na ƙadan ba ajalan ba, ma'ana hannu da hannu. Idan ajalan ne, na aure ta a bisa zan ba da sadakin nan da wata 2, ka bata? Baka bata ba, amma bai hana an ɗaura ba. To tunda an ɗaura kuma sai ake kai ta gidanka? Za a kai ta. Tunda an kai ta kuma sai ka ki kwanciya da ita, za a kwanta da ita. Shi ne ake magana. Shi yasa ake cewa na ƙadan ba ajalan ba, saboda wata ran zaka iya zuwa ce to an ɗaura aure ajalan, sai ka ce to yau mun zo karatun a aikatance. Ajalan shine zuwa wani lokaci. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا الهيثم بن جميل قال حدثنا شريك عن منصور ظنه عن طلحة عن خيثمة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرها أن تدخل على رجل امرأته قبل أن يؤتيها شيئا. Manzo Allah sai ya bata umarni ta shiga wa da wani mutum matarsa kafin ta bashi, kafin ya bata sadaki. Babu ma yakunu fihi yumnu wa shu'umu, babun da imma akwai canfi. Canfi haramun ne, amma in akwai abin da ma za a iya canfawa to bai shige abubuwan nan guda uku ba, to su kuma zan ƙarin bayani. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثني سليمان بن سليم الكلبي عن يحيى بن جابر عن حكيم بن معاوية عن عمه مكمر بن معاوية قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا شؤم، با wani canfi. Wa qad yakunu al-yumnu fi salasatin, amma ana samun wani abu, yumnu shine wani abu da ya kama da canfi a cikin abubuwan nan guda uku. Fil mar'ati, za a iya samu a mace, ka aure ta ta ma rashin kunya, ta ma fatsara, ya za ka yi? An gane?
Za ka iya samun wannan, ko ka aure ta kai ta ɓaci, samun ɓacin rai da abubuwa da wannan. Ba ina nufin kai ta asara, kai ta kaza kaza ba, haka fa na faɗa ba. Wal farasi, ko kuma abin hawa. Wani abin hawa in ka saye shi kai ta samun matsala, kai sai dai ka rabu da shi ka canza. Waddari, ko gida in yayi kunci, a ce gidanka yayi kunci, a takura kake, kamar gidajenmu na Kano muna takura ne, Allah ya wasu amana. قال حدثنا عبد السلام بن عاصم قال حدثنا عبد الله بن نافع قال حدثنا مالك بن انس عن ابي حازم عن سالم بن سعد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان كان إما a iya samun abin da ya kama da shu'umi, fa fil farsi wal mar'ati wal maskani, ya'ni ash-shu'ma. قال حدثنا يحيى بن خلف أبو سلمة قال حدثنا بشر بن مفضل عن عبد الرحمن بن إسحاق عن الزهري عن سالم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشؤم في ثلاث، في الفرس والمرأة والدار. قال الزهري: فحدثني أبو عبيد الله بن عبد الله بن زمعة أن وجدت زينب حدثته عن أم سلمة أنها كانت تعد هؤلاء ثلاثة وتزيد معهن سيفا. Amma ka san duk arwayoyin wannan ne kawai ya faɗa haka. Wai na Ummu Salama tana zantar da shi wannan hadisin, tana gaya mashi wannan hadisin. Idan ta gaya mashi sai ta ƙara, sai ta ce akwai takobi. Takobi ma tana cikin abin da za a iya cewa yayi kama da canfi. Wai me yasa? Saboda duk takobin da ba a zuwa yaƙi da ita ta zama shu'umanci kenan. In ba haka ba, takobi ana zuwa yaƙi da ita ne. Amma dai wancan su ne, ba ana nufin ka auri mace, ana iya samun wannan. Hadisi a cikin Sunani Abi Dawud, wasu mutane suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Ma'aikin Allah, da muna da yawa, muna da yawa, gidanmu masu yawa ne. To sai muka zo muka canza sabon gida muka tare. Da muka canza sabon gida muka tare, muna tarewa sai mutuwa, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Manzo Allah ya ce ku canza daga wannan gidan, domin gidan akwai aljanu da shaidanu. Dan haka ana iya samun wannan, kuma ba dole sai an canza din ba, za a iya ɗaukar mataki. Wata macen za ka yi aurenta, in ka aure ta kuma ka zo sai ga abubuwa sai a hankali, sai ka ta istighfari, ka bi hanyoyin da malamai suka faɗa. Wani abin hawan in ka saya za ga kaza, canza shi. Amma ba ana nufin canfi ba, kaga zo ka ce canfawa ai farar kafa gare ta, a to wace shi mai baka kafa ko kuma kaza kaza. A'a, ba na so in buɗe wannan ƙofar, kuma an rufe ta tunda musulunci ya hana ku, babu komi. Duka Allah ne mai azurta mai mana komi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.